Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wutar karmami kashi na 11. Da ƙyar aka fito da su daga cikin gidan. Unguwa ta yi shiru, sheɗan ya tare matan unguwa a waje guda. Yayin da sabon tashin hankali ya samu mata da yawa daga cikin matan unguwar. Suna gaban gangar sheɗan sun manta da yaransu da Allah ya ba su amanarsu. Da suka tura islamiyoyi suka taho gidan sunan. Babu wanda ta tuna da amanar da aka damƙa a hannunta, da nauyin hatsarin da za su gamu da shi. Gidaje a rufe, yara su kaɗai a layi. Wakilan sheɗan kuma suna da yawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta wajen gidan Asabe mai adashi za su wuce. Bakin ganga kenan. Ko ina ka taɓa sai zaƙi. Tana biye da su, muryarta sai tashi take a unguwa. Ziga ce a fakaice take yi ma Shukura akan ta riƙe mijinta, kada ta yi wa sarere da shi a kassara masa rayuwa ato. Daidai ƙofar gidanta da ƙofar ke rufe wayoyin hannunsu ke haskawa. Don ba kwaikwaye suke sakawa ba a ƙofar gidajen nasu. Kuma ko sun saka kwan, babu wutar da za ta haska musu layi, wanda hasken nan shine yake maganin ɓata gari a cikin al'umma. Amma mutane ba su gane muhimmancin barin layuka da haske ba. Safiya yarinyarta da bata wuce shekaru 4 bane a kwance, wandon makarantarta da jakar ruwan suna yashi a gefe guda. Gaba ɗaya gabanta ya jiƙe da jini, yarinyar tana soma bakinta a ɗaure da hijabinta. Buwaye gagara misali ne ta Rasulu. Wata batula ta faɗa da ƙarfi da wayarta ta hasko Safiyan. Dukkaninsu suka yi kan Safiyan suna dallar fitila a kanta. Lokaci guda Abuwa ta ɗauki wani salati da ta gagara ƙarasa shi. Ta tima a ƙasa ta hau birgima da iska daidai ƙarasowar mijinta Inusa. Dako yake yi a nan cikin babbar kasuwa ta kayan hatsi. Yana sauka ya tarar da wannan babban tashin hankalin. Shi sunan ma bai san da haihuwar ba, balle ya san ana suna a layin. Ya fita da asuba ya dawo bayan isha'i. Amma saboda yawan gulmata ya hana ta fita ko ina, sai dai kuma duk da hakan bata haurewa zuwa kowane sha'ani na unguwar ba. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, kaɗan ya rage Maryamu ta yadda Muhammad da yake hannunta da ta yi baya sai da aka taro ta. Baki ɗaya mata hankula sun tashi, kowace ta yanka ta gidanta domin duk sun manta da yaransu. Suna can ana kashe faɗa da gangar sheɗan. Ita kuwa Maryama idanta duhu yake gani. Lokacin da suka shigo layin su Shukura ta yi ƙofar gate ɗin gidanta. Aisha na kwance numfashi take saki sama-sama. Ita ma tana cikin kwatankwacin irin halin da suka baro Safiya, sai Firdausu ita ma kamar Aisha. Can ma ƙofar gidan Humaira, Bilkisun na yashi a ƙasa. Ita kam nata ma al'amarin ya fi wannan muni da ya wuce na sauran yaran. Cikin wannan baƙin daren wajen yara guda takwas aka samu wasu marasa tsoron Allah suka ɓata musu. A wannan tsukin unguwar tasu, duk kowace mace na can a gidan suna sun kacame a gaban sheɗan. Maryamu ba ta gani lokacin da ta faɗa gidanta sai sama-sama. Sani na kwance a kan daddumar da ya sallah magariba. Gaba ɗaya ya miƙe ya gagara miƙewa, sai a zaune ya yi sallah. Hawaye kawai yake yi yana jan istighfara a jikin carbin da yake hannunsa ya bi ta da kallo. Bai miƙe ba ya ji shigowar mutane da gudu ana kiran sunan Maryamu ta zo, ga Shukura can ta faɗi. Umaira ma ta faɗi a ƙofar gidansu. A ƙasa ta kwantar da Muhammad, Aryan kuwa shi ya shigo da kansa gida. Jikin uban ya kwanta, dama ya yi jikin uban ya kwanta. Ta sanya hannu a saman kanta ta saki wani irin ihu da ya gigita yaran baki ɗaya. Sannan ta zube sai kunce mata Aryan aka yi da ta danne ma hannaye. Sani ya miƙe, jiri ne yake ɗaukarsa. Cikin shi murɗewa yake yi, duhu yake gani a cikin idanuwansa. Lokaci ɗaya ya fita, da ƙyar ya janyo ƙofar gidan Maryama Jamlock ya shige ya kulle su a ciki ita da yaran. Mazaje da yawa sun dawo lokacin, da haka layin a ɗinke yake tsaf. Shi nashi ƙofar gidajen gaba ɗaya ya sanya musu security light, da haka layinsu da haske tarƙwai tamkar rana, musamman ma wajen ƙofar gidan nasa. Taku biyu ya ja ya zauna a tsakiyar layi a hankali maƙocinsa Malam Bula mai riƙo hannayensa shi da Malam Sale. Azzalumai aka samu suka kawo mana gewaye wajen nan yau, Alhaji Sani. Yara takwas a unguwa suka taɓa, ka gansu nan yaran suna cikin tsakanin rayuwa da mutuwa. Sai dai mu roƙi Ubangiji ya yi mana sakayya a kai. Miƙewa za ka yi, wannan zaman ba zai yi maganin komai ba. Shukura da aka samu ta faffaɗo ta miƙe ta saba Aisha ta zo ta kwantar wa Sanin a gabansa. Ta koma ta ɗauko Firdaus tana tafa tana ihu tana zuba yare a bakinta. Ita ma ta ajiye masa. Hankali ya gushe a jikinta, ta sanya hannu ta kwashe rigunansu ta buɗe mai kafafun yaran. Tana faman zuba yare.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kawai ya ambata ya kifa akan Aishan. Salati ya dawo sabo, tashin hankali ya sake ninkuwa, sai Malam Bula mana yayi tunanin a kwashi yaran zuwa asibiti. Na aka ɗebe su tare da Sanin zuwa asibiti da maƙocinsu Salihu, ɗan sanda mijin Batula da yake da muƙamin inspector. Al'amari ya kwaɓe, kowa ka kalla, da wanda aka taɓa ɗan shi da wanda ba a taɓa ba. Kowa kuka yake yi. Wace irin mummunar ƙaddara ce wannan? Wace iriyar baƙar rana ce wannan? Maryamu ita kaɗai a cikin gidanta da jariranta, ta suma fa. Batula ta faɗa tana kuka tare da duban su lokacin da motocin za su tashi. Babu mai makullin gidan a hannunsa. Dole Salihu shi ya haura ya buɗe ƙofar su. Batula suka shigo aka kwaso Maryamu ma aka saka a mota. Batula ta rufo mata gidan da falon baki ɗaya. Bayan ta ɗauko wayarta aka ba ma matar Bulama makullin gidan. Sai da aka ba su gado kowa yana amsar taimakon gaggawa. Wajen ƙarfe 1 dare bayan an gama ɗaura wa Maryaman ruwa, Batula ta ɗauki wayar Maryaman ta duba. Babana ta gani a jikin contacts. Da gaske ta manta dare ne. Ba ta lissafin lokaci a wannan lokacin. Abinda zuciyarta ta raya mata shine kawai take ganin shine daidai. Da haka a haka ta buga waya ta kira lamba a tunaninta baban dai babanta ne. Da haka ya kamata su zo su san abin da yake damunta. Baba Haruna yana zaune a kan buzunsa yana jin hailala da salatin Annabi. Kawai ya ji kiran wayar da take a nan kan gadonsa daga gefensa. Sai da ya ma Annabi salati sannan ya ja wayar ya kafa sunan Maryaman ido. Gabansa na faɗuwa a hankali ya ɗaga kiran. Maryama, ya ambata da sanyin murya. Ba ita bace, maƙociyarta ce. Idan ba ta da lafiya tana sume. Tun kusan awa 3 da muka zo asibitin nan, amma yanzu an saka mata ruwa tana kwance ne. Malikul mulki zilzalali wal ikram, alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Baba Haruna ya faɗa sannan ya ce, wani asibiti take kwance? Mu ɗin muna nesa ne ai. Daga Bindawa za mu taso, don haka idan da hali ki kwanan min da ita. Zuwa safiya insha Allahu da mun idar da sallah asuba za mu taso. To, Batulan ta ambata hawaye yana zuba daga idanunta. Sani ya ba ma jama'a tausayi, yadda rayuwa take masa ƙamshin mutuwa dole aka sanya masa oxygen don taimakawa numfashinsa. An ɗauki statement ɗin yaran, duk baki ɗayansu sai da aka yi musu ɗinki, amma Bilkisun Humaira lamarinta ya ɓaci. Yarinya mai shekaru 3 an samu wanda ya haɗe ta baki ɗaya, likitoci na tsaye a kanta. Ba don suna da tabbacin ita za ta kai zuwa wayewar garin ranar ba. Kwana Baba Haruna ya akan sallaya ba tare da ya tada wa kowa hankali ba. Shi dai yana ta roƙa ma Maryamu sauƙi da salama a wajen Ubangiji. Sun je masallaci sallah sun dawo sannan ya faɗa Maryamu babu lafiya. Tana kwance a gadon asibiti, don haka su shirya mutum 5 zai tafi da su. Sannan ya kira wayar gwaggon Bindawa ya faɗa mata, ya kuma umarce ta da ta zauna da shirinta don tafiya jinyar Maryama. Ya shiga ɗakinsa, inna ta shiga. Ya kake ganin yanayin jikin nata? Kaya kala 2 zai yi min ko na ɗauki 5 tun da kai ne kai magana da su? Baba Haruna ya dube ta ya ce, za ki iya zuwa ki zauna min da ita ne Harira, duba da abin da ya faru? Shi yasa na nemi Aminatu ta zo ta zauna da ita. A hankali innan ta ce, me yasa ba zan zauna da ita ba malam? Idan Sakina ce ko Asiya zan ce ba zan zauna da su ba, saboda wani abu ya faru a sanadin mazan su? Ai wannan ya wuce. Na ga Rabin ma tana nan tana rayuwarta kamar babu abin da ya faru. Ai kaddara ce, ta kuma zo ta wuce. Lokacin da suka sauka a asibitin su 6 suka yi tafiyar. Su inna da gwaggon Bindawa da za su zauna da ita, sai su Baba Haruna su 4. Nan suka tarar da Safinatu a zaune da yaran a gabanta. Zuwa lokacin ita Batula ta koma gida tun zuwan Safinatu da gwaggon Bindawa ta kira ta faɗa mata. Maryaman na kwance lamu, duk yadda Safinatu ta so da ta yi kuka, amma kukan ya gagare ta. Jama'a ne gungu-gungu ke ta zuwa duban su. Tana ganin Baba Haruna ta saki wani irin kuka mai ƙarfi, kamar wanda ake yankawa. Baba Haruna ya isa kanta ya dafe mata kanta yana karanto addu'a yana tofa mata. Ya riƙa laƙana mata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ta kama. Ita ma a bakinta ta riƙa faɗa a fili. Gwaggon Bindawa ta sanya kanta akan cinyarta tana shafa mata kai. Sai da suka samu nutsuwa sannan Safinatu da Batula ta mata bayanin komai, ita ma ta kora musu bayani. Gaba ɗaya sai suka ɗauki salati suka sanar da Ubangiji buwaye gagara misali. Su dai suna addu'a suna kuma neman sakayyar Allah akan wanda duk ya taɓa musu Rabi'a. Amma ba su roƙi a taɓa ɗaya daga cikin zuri'arsa ba.
Sai dai sakayya ta Allah yana iya yin ta ne kawai a wajen da mutum zai ji a jikin shi cikin hikimarsa. Da haka kowa ya ja bakinsa ya yi shiru, salati kawai suke yi a cikin zuciyarsu da neman sauƙi da salama a wajen Ubangijinsu. Da wayan Maryaman suka kira mama suka faɗa mata, nan da nan ita da Hadiza suka zo. Haka suka haɗu suka zauna zuru-zuru, kowa ya bar abin da yake cikin zuciyarsa. Sun dawo sallah azahar suka je wajen duba Sanin. Lokacin su mama ba su fi minti 5 da zuwa ba. Da suka gaisa suka yi musu jajen abin da ya faru. Shi Sanin har lokacin yana cikin ICU a kwance, jone da oxygen kuwa a jikinsa. Sun je wajen Shukura sai da Inna da Safinatu suka zubar mata da hawaye. Kanta ko ɗan kwali babu, tana riƙe da hannayen yaran kamar sabuwar kamu. Salati kawai take tana faman jijjiga ƙafa da jiki akan kujera. Ƙanwar mahaifinta da yarinyar ta sa'a Shukuran su ne a tare da ita, tare suka zo da su mama. Humaira ma ba ta da maraba da mahaukaciyar. Itan tana baranda a zaune tare da tarin 'yan uwanta. Doguwar rigar da aka yana mata a jikinta tun bayan da Shukura ta yaga mata kayan jikinta ce a jikinta. Ta yadi ce, sai ɗan kwali kuma na atamfar jikin babarta. Ƙafarta da takalmi ɗaya mai tudu ɗaya silifa, ashe bakinta yana iya yin shiru. Ashe za ta iya zama a cikin jama'a babu tsegumi babu kuma labari. Kallon kowa take yi kawai kamar ta ga bakin halitta ba mutane ba. An idar da sallar la'asar sun dawo daga masallaci suka tarar da rasuwar Bilkisun Humaira. Dama likitoci sun bayar a kanta. Allahu Akbar. Jama'a kowa ya ɗauka yarinyar da aka yi ma fyaɗe wadda aka kawo tare da sauran yaran nan ita ce ta rasu. Buwa ya gagara misali, rasuwar Bilkisun ta taɓa kowa har da wanda ma abin bai shafe shi ba. Su Baba Haruna da su aka koma da yarinyar gida, suka je aka yi mata sutura har da siya lawai. Zuwa 5 aka sallamo Maryama ta dawo gida. Don haka suna nan zaune a ƙofar gidanta da aka saka kanofe. Nan suka kwana zuwa washe gari bayan sun sake komawa asibiti suka sake duba marasa lafiya. Sannan suka tafi aka bar gwaggon Bindawa da Inna su zauna da ita. Ciwo sosai ya sauko wa Maryama tamkar ɗiyarta ta rasa, haka take jin wannan abin. Yanzu me yayi zafi da Bilkisu za ta girma abin da ubanta ya shuka? Ashe ko dan mutum ya kara zuri'ar shi ba dan kanshi ba ma, bai kautu ya aikata alkhairi ba? Dole duniya ta yi da malmalewa. Azzalumai su yi ta zalunci, wanda aka zalunta yi ta kai ƙara wajen Ubangiji buwaye gagara misali. Shi kuwa maji roƙo ne, koman daren daɗewa idan ka roƙa za a amsa maka. Sai dai jikiri wajen biyan buƙata, wata kuwa take yanke ake mata gamo da kasawa. Baba Haruna, ta gidan yaya Sakina ya sauka da shi da siya Ibrahim kamar yadda suka taho daga Kano. Na rumfar Inna suka zauna, Malam Aminu ma kansa ya zauna da sarkan nashi domin sun same shi a gida. Cikin dattako suka gaisa da juna, daga shi Malam Aminu har Inna. Yaya Sakina ku ta rasa wajen da za ta saka kanta, ba don komai ba sai tsaban munna. Rabon Malam Haruna da zuwa gidanta ta rasuwa Malam Sabo mahaifin Aminu. A nan Malam ya warware musu daga Kano suke ga abin da kuma ya faru a gidan Sani. Gaba ɗayansu sun tausaya wa yaran, musamman Bilkisu da ta rasu. Inna ta ce, "Ni daga lokacin da tsautsayin yarinyar nan ya faru, ban taɓa saka goshina a ƙasa na yi munajati da Ubangiji ba, ba tare da na kai ƙarar bawan Allah nan wajen Ubangiji ba. Kuma na nema wa jika ta sakayya, amma daga yau, daga yanzu na daina da izinin Allah. Zan koma nema masa sauƙi da shiriya a wajen Ubangiji. Wannan jarabawar da ta same su Ubangiji Allah ya yaye musu ya kawo musu sauƙi da salama, ya ba su ikon cinye ta. Ita kuma wannan ɗiya da ta rasu Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Ita ma Maryaman Allah ya ba ta lafiya, ya ba ta ikon cinye wannan jarabawar. Wannan shaida ɗaukaka ce ba wani abun ba. Kai Aminu kai ne sarkin nukufanci. Tunda abin da ya faru ka ja bakinka kai shiru baka ce a yi ba, baka ce kada a yi ba. Idan ma aniyar mu zaka tura mana, ba Sakina ta tura yarinyar nan hutu ba. Ni ce nan na tura ta, don haka don Allah ka sama ma zuciyarka salama. Kaga da yanda Allah ya da su ko? Kai ɗaya aka taɓa maka. Yanzu yaya kake tunanin zuciyar shi take ciki da aka taɓa masa ɗaiɗai har guda uku? Ga ɗaya ta wuce nan ma. Baki ɗaya al'amura sun cuɗe. Don haka don Allah kai da Sakina kowa ya sa wa zuciyarsa salama. Nasiha sosai suka yi musu kuma alhamdulillahi kowa ya samu salama a zuciyarsa. A ƙarshe babu komai a zukata su ma sai tausayin Sanin da zuri'arsa. Domin yana cikin wata iriyar jarabawa ta ƙaddara. Allah ya yi masa talala, ya yi ta amfani da damar da lafiya ta bashi, yana cutar da yaran jama'a. Yanzu kuma ga dukiya ana badawa, amma Ubangiji ya amshe lafiyarsa.
Yaran kuma da yake taɓawa na mutane shi ma an taɓo nasa. Zuciyarsa kuma ta gagara ɗaukar tashi ƙaddarar. Yana ta faman yaƙi a tsakanin rayuwa da mutuwa. Maryama, haka nan kawai take zargin kanta da muguwa addu'a da ta riƙa yi ce ta janyo ma yaran shiga wannan halin. Don haka kuka kawai take tamkar ɗiyarta ce Bilkisun ko su Aisha. Gwaggon Bindawa a ranar kwana 5 ta ce, "Anya Maryama, babu wani abu da kike ɓoyewa kuwa? Irin wannan kukan da kike yi yayi yawa. Kada ki ja ma kanki wani ciwon fa." Maryama ta sake goge fuskarta ta ce, "Gani nake kamar ni na janyo wa yaran nan faruwar wannan abin, gwaggo. Kullum na kai goshi na gabas sallah, nafila ko farilla. Ban taɓa tashi ba ba tare da na roƙa wa Sani ƙunci da baƙin ciki daga wajen Ubangiji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yaya Hadiza ta faɗa, sannan ta matsa ta kama hannayen Maryaman ta ce, "Bai kamata ki yi haka ba, Maryama. Duk da na ga a lokacin da muka saka aka janye ƙara ma kin ƙullace mu. Amma abin da nake so ki gane, duk mutumin da ya cuce ka ya cutar da kai kenan har abada. Duk abin da za a yi miki ba za a rama miki ba. Ki duba tsarin rayuwar. Kin san me yasa wannan abin yake da yawa a duniya? Mutum ya yi ya ƙi ya daina. Kai kuma da aka yi ma baka iya tsayawa ka nema wa mai yin shiriya daga wajen Ubangiji ba. Sai tsinuwa da tir da Allah wadai, sai roƙon masifu da jafa'i kala-kala duka akan mutum guda. Idan mun yi haƙuri mun ɗauki sanyi da salama mun sanya wa zukatanmu, Allah zai rama mana cikin kwanciyar hankali. Da sannu abin da ya aikata zai girbe shi in one way or the other. Ai kamata dini ta danin, abin da kai dole za a yi maka, faɗa Allah ce wannan. Amma idan mugayen addu'o'i suka yi yawa, to ita ma masifar za ta ninku ne akan wancan. Da kike masa wannan muguwa addu'ar, kin taɓa tsayawa kin yi tunanin cewa Ubangiji ba ruwansa? Yana sake leƙa miki baƙin cikin abin a cikin zuciyarki? Misali, Ubangiji ya nufa ke kika haifi Bilkisu ko Aisha ko Firdausi, kuma kika roƙa masa wannan addu'ar, sai Ubangiji ya amsa miki, domin dama addu'ar wanda aka zalunta babu shamaki a wajen Ubangiji da bawa wajen amsa ta. Sai ya kasance hakan ta faru a kansu, kuma naki ne yaran, ya zaki ji a zuciyarki? Ya zaki yi? Ki dubi Shukura, ita ba mahaukaciya ba, kuma ita ba mai hankali ba. Ita da nata yaran suke raye kenan. Sai ki auno Humaira, ita kuma da ita tatan ma baki ɗaya ta rasa ta. Sai ki duba kanki. Wallahi wannan tashin hankalin da kika shiga a fyaɗen yaran nan, biki shige shi a na Rabi ba. Maryama, kin taɓa bincika zuciyarki kin nemi sanin? Me yasa kika firgice kullum kuka? Saboda kina feeling guiltiness na addu'a da kike ta faɗa wa yaran. Saboda kina cikin da na sani da irin addu'a da kika yi. Saboda zuciyarki ta bugu ta tsorata. Ta tsorata da cewar yaran nan da naki ne aka taɓa ya zaki yi. In baki misali Maryama, kin ga maman Hibba? Kin san ta dai maƙociyarta ko? To Usaina ƙanwata da kika gani, turmi da taɓarya ta zo ta same su da baban Hibba a gidanta. A gidanta na sunna, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi da ta faɗi shine sanadin wannan shanyewar ɓarin jikin nata. Ni kaɗai ta faɗa wannan abin, sai kuma yau da nake faɗa miki. Ba ta da uwa ba ta da uba. Kin ga a bayan rasuwar kishiyar, mamansu da ta rage musu ne fa ta dawo da Usainan gidanta. Da zammata sai aure ne zai raba su, saboda babu wani mariƙi bayan ita. Ƙanin ubansu bai nuna zai ɗauka ba. Daga asibiti nan gida dai aka yo da ita, ta ci gaba da jinya. A tunaninki baban Hibba ya daina bin Usaina? Wallahi wata rana a cikin gidan suke aikata masha'arsu. Da Ubangiji ya yi musu talala sai da cikin da ya yi mata ya shiga wata na 5, sannan ya danno kan shi gaba ɗaya. Da aka yi magana maman Hibba ta ce shi ne ya yi ma Usaina, ga halin da suke ciki, ga dalilin ciwonta. Ya musa, aka yi ta ci ba daɗi da shi, ƙarshe ya sake ta kuma ya ce Usaina ta nemo inda ta samo cikinta. Dukkaninsu ya haɗa su ya kore su daga gidan. Ga Nuratu nan ta haifa, tunda ta haifi ‘yar ta gudu da tsakar dare, ta bar wa maman Hibba ita ta auna duniya. Tsawon rai shi ya kawo maman Hibba yau ta miƙe. Kika ga yadda tafiyarta ta koma sai jan ƙafa ɗaya take. Nuratun kuma tana nan ba ta da maraba da su Hibba. Ba sai an ce miki yaran mutum ɗaya ba ne. Da Hibba da Kulsum kin san gaba ɗaya saboda wani irin tsoro da firgici da ya shige ta, baki ɗaya ta zauna ta aurar da su sai yara mazan. Baban gida gashi nan shekaru 14, bibiyar 'ya'yan jami'a yake, kamar ɗan busuru, to ta ce masa me. Ta yi gudun lalacewar yaranta mata ta aurar da su. Ga namiji nan ɗaukar magana kawai yake yi mata a duniya. Da haka Maryamu, da mace da namiji duk lalacewar su ciwon zuciya ne a zukatan iyayensu. Wannan rayuwa abubuwan da suke faruwa suna da yawa Maryama. Amma jigon komai haƙuri, kada mu yawaita muguwa addu'a ga abokan rayuwarmu, walau na kusa ko na nesa. Domin idan masifa ta tashi kama su, sai ta yi ta zagaye ta je ta dawo ta sake afkawa har kanka. Haka ne kam, dukkaninsu suka faɗa suna jinjina kai.
Da hango irin mugayen addu'o'in da suka yi ta yi wa Sanin. Sani, kwanan shi 6 a ICU, numfashinsa ya zama stable, da haka aka fito da shi zuwa spare ɗaki aka kwantar da shi. Cikin ikon Allah ranar kwana 2 ya buɗe idonsa ya riƙa kallon iyalan nasa. Baki ɗaya wani iri yake jinsa, kuma aka yi sa'a dukkaninsu suna wajen har Maryamun da Shukura. Akan Maryama ya tsayar da idanunsa, idan shi yana cike da ƙwalla. Ita ma Maryaman sai ta saka kuka kawai ta sanya kanta a cikin hijabinta. Kuka sosai suke yi da ita da Sanin, yayin da kowa na ɗakin su ma suke yin kuka, sai dai kukan kowa da ya kasance daban. To wannan kenan. Ana tafiya rayuwa tana miƙawa, kowane lokaci yana garawa a cikin lokutanmu. Sakanni suna zuwa suna wucewa tare da minti. Mintuna suna juyewa zuwa awoyi, su ɗin ma su juye daga kwanaki har zuwa satuttuka tare da numfashinmu. Duk bayan wani tsanani akwai sauƙi a cikinsa. Buwaye gagara misali kan amshi sahihan tubanmu har ya saukar da salama da sa'ada a zukatanmu. Kwanaki 26. Kwanaki 26 cif Sani ya cinye a kwance a gadon asibiti sannan aka sallame shi zuwa gida. Yana fita daga mota ya doshi gidan Maryama, duk da ba ita ce da kwana ba. Kuma da yake yanzu rayuwar ta karanta wa kowa karatu da irin baƙin da zai iya ɗauka. Babu wanda ya magana akan hakan. Suka bi shi da ido. Ga mama, ga ƙanin mahaifinsa, ga mahaifinsa sai ƙaninsa. Shukura da kuma Humaira sai matar gidan Maryama. Su Inna da Gwaggo satin su biyu a garin suka koma. Abokan labari, za mu da sa'aya a nan. A ci gaba da haƙuri da mu, a kuma dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar a manta a danna like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku. Na gode da kasancewarku a tare da ni, nake cewa ku huta lafiya, ina yi muku fatan alkhairi.